أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Godiya mai tarin yawa ta tabbata ga Allah ta'ala da ya yarda ya ba mu dama muka zo wannan wuri don gudanar da karatun Qur'ani da muke a cikin watan Ramadan, yau 22 ga wata insha Allah. Da fatan Allah ta'ala ya sa mun samu gafaran farko da rahaman tsakiya da ‘yantawa daga barin shiga wuta. Kuma muna cikin suratul Ahqaf, za mu ta Jasiya?
Jasiya.
Ai, suratul Jasiya za mu tashi aya na 33 in Allah ya so ya. Da fatan Allah ta'ala ya agaza mu, kuma duk wani mai shari'a don Allah a yi shiru da faɗin Qur'ani. Allah ya ce ana kan Qur'ani ku yi shiru za ku samu rahama. Kun ga in ba a yi shiru ba samu rahama. Allah ya tsare mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce, wa ba da lahu sai ya ati amaluhum wa
ما عملوا.
Ma'alin ko sai ya ati ma'amil wato ya bayyana gare su. Mene ya bayyana gare su? Mugun aikin da suke aikatawa ya bayyana su ba su zahiri. Wa haqqa bihim ma kanu yastahzi'un, abin da suke ma izgili na cewa a zo da azaba yanzu yanzu ko gaskiya ne ko ne da azaba, to yau ya sauka da azaban ta sai kaga kuma me cewa a kama azaba an ƙyale shi abin da ya ga dama ya mutu ya yi lahira ya tarar da azaban da ta kirgi kawo kuma ba kuma gudu ba kuma inda za a ba kuma mujiya ba kuma mutu. Ya kare. Shi yasa ba a san izgili ya san Allah, ba a san manzon Allah. In aka ce a bar abu to a bari, shine zama lafiya. In an ce a yi abu a yi gwagwarin iko, shine zama lafiya. Allah ya kai ku.
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Wakila lahum, aka ce musu su wanda za su bautan nan, al-yawma nansakum, yau Allah ya bar ku a cikin wuta, kama na cikin laqaya yawmukum hada, kamar yadda kuma manta da haɗuwa irin wannan ranar ce kun manta da cewa za a haɗu, to yau kuma an bar a cikin azabar Allah. Kana cewa ba za a yi tashin kiyama ba, kana cewa ba gaskiya ba ne, ka bar abin da aka aiko maka Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka bar Qur'anin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ka watsar. Sai an Allah ya ce wa ma'awakumun nar, makoman ku wuta yau. Wa malakum min nasir, ba ku da wanda zai taimake ku min mani'ina min azabi wa min azabillahi, ba wanda isa ya hana muku azabar Allah, babu. Ba ka da mai kare ka, ba ka da mai hanawa, ba ka da mai roƙo ya ce a bari, babu. Rannan ta ƙare ka shigo ciki. Allah ya tsare mu. An fada, an ci a bar kaza, an ci a bar kaza, an ci a bar kaza, an ki bari. Wannan abin inda yake bani tsoro, kaga wannan sabon kafirai ake da su, ake cewa su imani suna A yanzu kuma bayan kafin ana fama da su, kuma musulmin cikin mu yanzu muna fama da su akan ɗan abu kankani an ce mutum ya bari baya bari, sai zama jihadi a wurin. Kuma kamar yadda muke cin, ku bar kwalliya, ku bar sha zambaki, ku bar sa koda, ku bar sa menene, sai a maza mutum sai mace sai a wurin miji za ta sa wani gaba ɗaya an ki bari, ba matan auren ba, ba ƴan matan ba. Ba a tunani sannan za a haɗu da Allah ta'ala. Abin nan da ya hana za ki gane kurin, wallahi tallahi. Musamman a wannan lokacin yanzu yanzu ne, yanzu yanzu ne za ka ji mutum ya fita an dawo da shi a waje. Yana gida an ce ya mutu. Ya shi gida a wani wuri an ce ya kwanta shi gida ya mutu. Amma ba ma tsoron Allah ta'ala, shi ne babban abin da ke ba mu mamaki kuma yake matsalan da ke tare da mu. Allah ya so. Komin kankantan abin da aka ce ka bari, kar ka wulaƙanta shi. Komin kankantan abin da aka ce ka yi, kar ka wulaƙanta shi. Allah ya shirya da.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون.
Allah ya ce, zalikum, wannan azaba da za ku shiga ciki, Allah tsare mu. Bi annakum takhawtum ayati Allah, domin ku kun riƙe ayoyin Allah huzu'an, wato huzu'an da wulaƙanci, kuna irki, kuna abin da ku ga dama. Me ya ruɗe ku? Waga rasul hayatu duniya, rayuwar duniya ta ruɗe ku. Abin da ke rayuwar duniya ta ruɗe kun bar yi wa Allah da'a. An gane ko? To, tun da kun yi haka, to yau, fal yau kun ga yau la ya kharajuna minha, ba mai fitar da ku daga cikin wannan mutum da kuke shiga, wa wanda yake fitar da ku. Wala hum yasta'tibuna, sannan ba wanda zai karɓi tuban ku ya dawo da ku duniya illa Allah, kuma ba zai yi ba. Tunda ku je Allah da tuba ba, ba ku je wurin Allah da imani ba, ba ku je wurin Allah da yarda ba, ba ku je wurin Allah da son aikin da ya ce ku yi ba. Ba kwa san abin da ya ce ku yi, ba kwa bi, ba kwa yi, sai son zuciyar ku kawai. Allah ya ce ku. Kuma da haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Eh, kuma wallahi wanda za a baka misalin a hannun hagu, ran da mutum ya gano kurin shi. Ba a ba mutum littafi a hannun hagu, na gaya muku, sai an sako hannu da shi ta baya suna makala mishi, a ce kuma ya karanta, a juyar da wuyan shi, a juyar da wuyan shi a ce karanta, saboda azabar Allah. Allah ya tsare mu.
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Wallahi alhamdu. Nan ko ka gode ko kar ka gode, ko ka ce alhamdulillahi ko kar ka ce alhamdulillahi, ko ka yarda alhamdulillahi ko ba ka yarda da alhamdulillahi ba, falillahi alhamdu, godiyar da ta riga ta tabbata ga Allah ta'ala. Rabbu samawati, ubangijin samai, rabbi samawati, rabbu samawati ko rabbi samawati, ubangijin sammai, wa rabbil ardi, ubangijin kuma ƙasai, da sama da ƙasa duk shine shi halicce su, nashi ne duka, shi ke yi al'amuran su duka. Wa rabbil alamin, kuma shi ne ubangijin halittu duka, duk abin da yake a bayan ƙasa, daga tsuntsaye zuwa menene zuwa mutane zuwa mala'iku zuwa aljanu, dukansu shi ne abin shi ya halicce, shi ne mai wuta, shi ne mai kula da su. Allah shi ya tafi da kibriya, wato girma yana wa Allah ta'ala. Shi yasa Za ku ji mai ce Allahu akbar, ba Allah mai girma ba ne. Allahu akbar, Allah mafi girma, ya fi kowa girma. In ka ce mai girma ka riƙe, mafi girma ya fi kowa girma. Sai ka da an ce Allahu akbar, ana gaya miki Allah mafi girma ne, bar abin da yake ki koma gare shi kama sallah, gidan sallah. Bar abin da yake yi sai ki kama sallah. In ko kin ki, to kin girma wannan abin fiye da Allah. In ko kin bi girman Allah, to ki abin da yake je ki sallah. Fi samawati, a cikin sammai, wal ardi, da cikin ƙasa, akwai wanda yake Allah ne? Babu. Wa ya fito da rana yau? Allah. Wa zai nutsar da ita? Allah. Wa zai kawo dare? Allah. Wa ke kashewa? Allah. Wa ke rayawa? Allah. Wa huwa al shi kuma mabuwaye ne fi mulki, a cikin mulkinsa. An gane ka wasu tsani da ikon shi ne iko ne akan komai. Alhakim, sannan gwani ne, an gane ko, fil fi amri, a cikin al'amuransa, wa qada'i, da hukunce hukuncinsa, gwani ne. In ya ga dama hukunci yanzu na ci ba mutum. Yanzu nan wani yaro mun dawo sallar azhar, za mu sallar azhar, yana aiki a Zamfara, an mun wuraren mu, an ce zai tafi ya haɗa kin ji a shi ya mutu. Za ka yi da sabon gidan bai wuce wata 3 da tarewa ba, ya kuma ga Allah ta shi kenan. Sai cewa kama hanya Zamfara, sai a hanyar Allah ga sai tsora miki ba abubuwan da zai sa ka mutu nan da yawa. Allah ya kore shi ajalin ka na ci da yawa sai ka mutu. Allah ya sa mu cika da imani. Wanda aka mu yi ta kafin kan mun gama wannan sura Kurfi Jasiya, za mu shiga sura Ahqaf da fatan Allah ta'ala ya gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Wannan sura, sura Ahqaf, ta sauka a Makka, amma ayoyi uku daga ciki a Madina aka sauka da su. Kuma Allah yana cewa da bi isnadi an Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala hami ay ko hamin Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Allah shi ya san abin da yake nufi da ha'un da mim. Tanzilul kitab ko min Allah al-aziz. Wannan littafin Allah ya saukar da shi saukakke ne daga Allah ta'ala, min Allah, daga Allah ta'ala, al-aziz, mabuwayi. An gane ko, Hakim, sannan gwani ne mai a cikin aikinsa, mai gabatar da hukunce-hukuncensa da ya sa kuma kar ka bauta ma wani wanda ba shi ba. Shi kaɗai ake bauta ma, ruwan lawa, shi kaɗai ake bauta ma.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
To, Allah ya ci gaba da cewa, ma khalaqana samawati wal ardi, ma ci sammai da ƙasai ba, ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai na halitta ba. An gane ko, na abubuwan ban mamaki ga sunan da yawa, illa bil haqqi, Allah sai da gaskiya, sai da kayan su, shi kaɗai ya abinsa, ba wani taimakon kowa. Duk a cikin wannan da aka halicin ba wanda ya taimaka da wani abu. Duniyan da yake ciki yanzu ke zaune, ba wanda ya taimaka ma Allah da wani abu ya halicci abin shi. Ruwan da yake sha, ba wanda ya taimaka ma Allah da wani abu ya shi ya abin shi. Suturan da yake sawa, Allah shi ya halicci abin sutura, shi ya ba da ƙwaƙwalwan yadda za a yi sutura. Inda bai ga dama, wallahi ba za a yi ba, sai mu riƙa sa ganye muna rufe jiki, da ɗa da uwa da uba da kaka da suriki da menene, kowa da ganye. Da Allah bai ga dama ba, Sai ya kawo mana sutura ya ce mu rufe jikin. Wannan godiya shi kanshi wata ni'ima ce daga Allah ta'ala. Wajalin musamman da lokacin da aka ambata, wadda lokacin mutuwa inda inqila'il hayati, yayin yankewar rayuwa, shi ma da aka ambata za ka mutu rana kaza ga watan kaza da ƙarfe kaza, ƙarfe 2 da minti 1:30, za ki koma ga Allah ne in ci a yanzu nan cika, yanzu nan cika, yanzu nan Allah iko tana wanke wanke lafiyar da tana taɗi aka ci ya kai shi a shi zan ke ba wata kin ciwo ba. Idan kina tunanin sai kin ciwo ajalin ki ne, kina yaudaran kanki, da Allah ba za ki ciwo ba, za ki mutu. Kila kaf ɗaya za a miki ko ki koma ga Allah ta'ala. Allah shi ya san me yasa irin wannan ya sa mu cika da imani. An gane ko? Wallazi na kafaru, kun ga wannan su kafirta, ma unzuru, amma unzuru da abin da aka yi musu gargaɗi, aka tsoratar da su. Allah ya ce aruni, ku nuna mini, ku bani labari, ma za ku lokaci Allah abin da ku halitta a cikin to amma unzuru abin da aka yi musu gargaɗi, mu'urun ne, masu bijirewa ne, mukazzabu ne bi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, masu karyata manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Kul, ce da su, ara aikin, kuna ganin ma ta da una abin da kuke kira kuke bauta ma min duniya wanda ba Allah ba ne a sa na gumaka sun na ku to a wurin ku nuna mun ma za ku ku fil abin da suka halitta a cikin ƙasa, ku nuna mun. In kana bauta wa gunki, ku nuna abin da gunkin ya halitta. In kana bauta wa wani shehi, nuna abin da shehin ya halitta. In kana bauta ma wani kowaye, nuna abin da ya halitta, ko da kamar bujin sauro. Ba zai iya ba, bai yi ba, shi ma yi sa aka yi. Wanda aka yi shi ba da ikon da zai yi wani abu kuma na halitta, sai da ya riga an yi shi kawai, ya bi ne kawai abin da aka ce zai bi. An gane ko? Am ko am lahum shuraka fi samawati, ko suna da abokin tarayya ne? Am lahum shirkun fi samawati, ko suna da abokin tarayya ne a cikin samai wanda ya ce gashi ya taimaka wurin halittar sama da ƙasa, ko suna da shi? Ya taimaka ba shi. Kowa ya ce kakan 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 mutum ya fito ya zo duniyan ya ga sama ne, ya aka yi bai sani ba, ba ya da abin da ya sa a ciki, ba ya da wani taimakon da ya sa a ciki. An gane ko? Min duniya wanda ba Allah ba ko a ituni ko bi kitabun, ko zo min da littafi wanda yake min qabla hadha, kafin wannan Qur'anin ya zo, ku zo min da shi wanda ya tabbatar da cewa sabota mun wanda ba Allah ba, da shi ku zo min da shi. Au asartu ko min ilmin, ko kuma wani asari, wani gurbin ilimi da malaman baya can suka bari, malaman na cikin Yahudawa ne, cikin Nasara ne, na ina ne, ku zo da su wanda suka nuna muku cewa eh gashi a abubuwa da wani mutane suka bari wanda suke yi kafin zuwa wannan alkur'ani, inda shi ku kawo. In kun ce sadiki ne, in kan ji masu gaskiya ne, sun mata kullum sabon da suke faɗi, to ku zo da shi. In ne da shi to a kawo, in ko babu to ka bi abin da Allah ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kawai, da shi ne zaman ka lafiya. In ka bi son zuciyarka, to za a je ranar da za ka fi son zuciyar naka ga Allah ta'ala, kuma Allah zai kona ka. Allah ya yi.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Wa man adallu an al-haqqi wal huda, wane ne ya zama ɓatacce da abin da yake gaskiya da shiriya, liman ya da min Allah, ga wanda yake kira ya bauta, yake bauta ma wanda ba Allah ba? Huwa al-kuffar, su ne kafiran nan duniya gaba ɗaya. Man la yastajibu lahu, ga wanda ba zai amsa ba, man la yajibu ila du'a'i, ba zai Yani al-asnam, su wa'annan gumakan nan kaji kana bauta musu, wanda ba abin da za su amsa maka ba, abin da za su yi maka, an du'a'in game da kiran da suke maka, an du'a'in man ya abu kiran wanda zai bauta musu. Gabin su jahilai ne da bayyani ne su abin da suke ciki. Wannan amsa babu. Allah shi ya.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Allah ce wai za a shara wai za ku shirin nas, idan muka tara mutane wuri guda yawon kiyama, ranar alkiyama, mu a tara kowa da kowa, an ce a mutane a tsakiya, aljannu a bayansu, aljannu a bayan mala'iku a bayan aljannu, sannan dabbobi suna tsakiyar shi ne za a musu hisabi a mai su kaya. Mutum ya ce ya laifin mutum turawa da ma a ce na zama irin waɗannan na huta, saboda abin da ya aikata na baya na bala'i, na azaba, na kin Allah, ya ga azaba ta zo mishi. Allah ya ce ada'an kanu lahu a'da, sun kasance su suna da makiya. Su wane ne makiyan nan nasu? Yani al'asna, wa'annan gumakan, bi ibadatin, da bautan nan da suka yi musu, kafirin sun kafa suna sha su ba abokansu ba mutanen su, alhali kuma abu ya riga wuce. Ka ce ba wani wani na yi wanda ba Allah ba, yau kuma ranar kiyama ka zo ka ce kuma makiyin ka, to wane ne masoyin naka? Wanda ya kamata ka so shi ya so ka a duniya ka ƙi shi, wanda za ku yi ƙiyayya da shi, ku yi gaba, ya guje ka, ya ce kai ba nashi ba ne, ya guje ka, shi ka riƙe. To ne gina ka yi ka riƙe igiyan wala wanda ba abin ne, ka saki iska, ka kama bindin, ya je kama kuciya ne, sai kama bindin kuciyan ya tashi ta bakta da gashin a hannu. Da shi aka yi ranar alkiyama, shi za a yi ranar alkiyama ga wanda ya bauta mana wanda ba Allah ba. An gane ko? Allah ya kiyaye.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Allah ya ci gaba da cewa wa idza tutla alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayoyin mu bayyana wanda a bayyanannu, shine alqur'ani, wadiha, wanda yake mai fitar da al'amari daidai daidai ne zaka gane. An gane ko? Fil amr wan nahyi, da umarni da hani za su fito shi fili. Qala allazina kafaru, sai wanda suka kafir su ce lil haqqi, sun kafirce wa gaskiya, sai su ce lamma ja'ahum, yayin da shi alqur'ani ya zo musu, ya zo musu akan gaskiya, sai su ce haza sihirun mubin, wannan sihiri ne bayyanannen sihiri, ai ka ai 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 ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, bayan da yake ba haka yake ba. Haka za su ce, haka suke cewa. Allah ya tsare mu. To yau za a wayi garin ranar da mutum zai ihu ya ihu ya ce ina ma da ya riƙe alƙur'ani, yau ba shi bai riƙe ba, ya shiga tasu. Allah ya kare mu don ƙur'ani.
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
To, am yaquluna ku? Am yaquluna, bal a yaquluna, suna cewa iftara. To shi manzo Allah shi ya kaji alqur'ani alayhi salatu wassalam daga wurin kansa kawai ya kaji alqur'ani, ba gaskiya ba ne. Kullum ya Muhammad, ce da su ya fi sallallahu alaihi wasallam, in iftaraitahu, idan ni Na ƙagi wannan alƙur'ani daga kan kaina kamata kullum kuma yake faɗi. Fala tamlikuna li min Allah shay'an. Ni ba ban mallakan komai daga Allah, ba abin da zan iya ture ma kaina ga Allah ta'ala shay'an na wani abu in ya kama ni daga azabarsa, ba abin da zan iya, ba mai tsare ni ma ba zan iya fatan kaina wurin Allah ta'ala ba. Kai za ka ni ban kaji alƙur'ani ba. Huwa alam, Allah shi ya fi sani ma tafi na fi da abin da kuke kutsawa kuke faɗi a cikin su, kuke cewa kaza, ke cewa kaza, Qur'ani ƙarya ne. Allah ya fi kowa sani wallahi. Duk abin da aka ce maka Qur'ani ya ce kace ba haka, wallahi Allah ya fi kowa sani, za ka gane kuranka tun a duniya zuwa lahira. Tun a duniya dai kana da kunci, kana rayuwar kunci, a lahira ma ka ga inna wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan banka wa nahshuru yawm al-qiyamati. Haka Allah ya ce wanda ya kau da kai ga alqur'ani, zikiri shine alqur'ani, wanda ya kau da kai da alqur'ani da na aiko ji Allah, to ya sani yana da rayuwa kunci ranar alkiyama, zai tashi yana makaho. Ya ce ya Allah, ya ka tare ni makaho alhali ni a duniya ina gani? Ya ce eh, ai alqur'ani ya zo maka kau da kai ka bar shi ka manta da shi, yasa yau kai ma muka baka makaho ba irin ta kai ka ja da ka bi abin da muka ce da ba haka ba. Allah ce ka fa bihi shaida, Allah ya isa ya zama shaida baini wa bainakum, tsakanin ni da Qur'ani alkiyama. Da ni rasulu wa hadha qur'an, ma'ana amma rasulu manzansa, wa hadha qur'an da wannan qur'ani kalami yi maganar sa. Wa huwa al-ghafur, shine gafara liman tawa minkum, wanda ya tuba daga cikin rahim, mai jin kan liman mata Allah ta daga wanda ya mutu akan tuba. Allah mai rahama ne. In kin riga kin tuba, kin nemi gafaran Allah, kin nemi yafiyan Allah, Allah yana shirye da karɓi tuban ke yafi muke sake aljanna. Allah ya karɓi tuban mu samu aljanna. Muna da goma ƙarshe ne, lokacin addu'a ne, lokacin neman gafara ne, lokacin neman tuba ne. Yawa, a kar a manta da goman ƙarshe. Muna cikin neman ‘yantawa daga barin shiga wuta ne yanzu. To yi ƙoƙari ki nemi Allah ta'ala ya ‘yanta mu daga barin shiga wuta. Yawa, in kin je ki mijinki gargaɗi, in bai zuwa sallan ashan ya je yi, in baya yi a gida ki mai gargaɗi, ki karantar da ƴaƴanki, duk ki karantar su maza da mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan goma ƙarshe ya zo yakan shadda mai zaro, yakan ɗaura gautin shi ta ibada, ya hana ya sa matan su tayi da su ta ibada, ƴaƴa su ta addu'a ta ibada, ta azka ta karatun alkur'ani ana salloli. Saboda kar a zauna kawai a zauna da ɓal babu karatun Qur'ani. Allah shi ya tabbata. Yawa.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Wannan ta faru ne lokacin da sahabbai aka matsa musu a garin Makka, wahala yayi wahala. Sun je hijira na farko zuwa Habasha, sun koma aka yi aka haɗa makirci, suka dawo aka ba su kashi, suka wahala, suka sake komawa na biyu. Suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne za a ce mu gari mu je wani wuri? Sai Allah ya ce kullum ce da su ya Muhammad, ma kuntum bid'an min rusuli, ban zama farkon manzanni ba, lasta bi awwalin mursalan min al'adami, da ban zama farkon manzanni da su ɗan adam ba. Kar kana qabli rusulan, lalle ba kafin ni akwai manzanni. Wa ma adari, ban sani ba, ma yaf'alu bi wala bikum, ban san me Allah zai aikata tsakanin ni da ku ba. Shin tsanani ne ko sauƙi ne, afiya ne ko ba rashin lafiya ba ne, shi bai sani ba. An gane ko? In ittaba ne ko? In attaba, ba abin da ni zan bi ko nike bi illa ma yuha ilai, sai abin da aka yi mini wahayi, illa bima amartu fil qur'an, sai abin da aka yi mini umurni a cikin alqur'ani. Wa ma ana, ni ban zamo ba Da zan ce muku garan da za a yi hijira, yau za a yi ko gobe ko jibi ko an jima ba. Illa ma yuha ilaykum, sai abin da aka yi mini wahayi. Illa bima amartu bi fil Qur'an, sai abin da aka yi mini umarni shi a kan.